A wannan sashi na Arewa maso gabashin Najeriya da jama'a da dama ba su samun kulawar lafiya yadda ya kamata saboda dai ƙarancin cibiyoyin lafiyar da aka rasa saboda rikicin Boko Haram ko kuma ƙarancin jami'an kula da lafiya a wurare da ake da cibiyoyin lafiyar. An lalata wasu cibiyoyin lafiyar da yawa kuma an kashe ko kuma an sace wasu ma'aikatan. Malam Abba Aji wani ne da ya koka kan halin da ake ciki a garinsu na ƙarancin harkokin kiwon lafiya.
Muke ƙalubale tunda dai yanzu ka samu mutum bai da lafiya, za ka nemi mota ne kai biya kuɗin haya a ɗauko shi daga cikin lungun a kashi asibiti. Da muna da asibiti, batun Boko Haram wannan da rashin zaman lafiya ya ka asibitin yanzu babu, sai mun yi tafiya wajen kilomita 200 tukuna mu je mu samu asibiti.
Wannan yanayi ya sa samun damar kula da lafiya ya ƙara yin wahala ga mutane, musamman waɗanda suke yankunan karkara, saboda matsalar sufuri, saboda tsadar makamashin man fetur, lamarin da ke ƙara ruruta matsalolin lafiya a yankuna da dama. Sai dai akwai ƙoƙarin da jihohi ke yi na magance waɗannan matsaloli wajen gina da sabunta asibitoci game da samar da likitoci da jami'an kiwon lafiya a asibitoci da cibiyoyin kula da lafiya na yankunan karkara. Ga misali, a jihar Borno an gina sabbin cibiyoyin kiwon lafiya guda 45, aka kuma gyara wasu guda 18. Haka kuma a jihar Yobe an yi ƙoƙarin gina cibiyoyin lafiya inda aka sake gina guda 138 daga cikin 178 da aka lalata. Gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, ya yi ƙarin bayani akan matakan samar da cibiyoyin lafiya a jihar.
Kaina abin da nake jin daɗi idan na tuna shine na yi alkawarin gina asibitocin kiwon lafiya na farko wanda ake cewa primary health centers guda 178, domin ward ɗinmu 178 ne. Muka ce kowane ward za mu samar musu da primary health center guda ɗaya. Ba wai mu gina gini mu bari ba ne, a'a, mu gina gini mu sa kayan aiki da ma'aikata. A yanzu ina tabbatar maka mun gina 138 da ma'aikata da kayan aiki a ciki da gidajensu na kwana da kuma pharmacy da sauransu duka akwai.
Duk da wannan ƙoƙari, akwai kalubalen da ake fuskanta, ciki kuwa har da cinkoso da ake samu a wasu asibitoci, musamman na birane da ma yankunan karkara. A wannan ɓangaren ma gwamnatocin jihohin Borno da Yobe sun ɗauki matakan samar da ma'aikatan lafiya don cike gurbin abin da aka rasa a yayin rikicin Boko Haram. Tuni dai al'ummomin jihohin suka bayyana jin daɗin saboda wannan mataki. Alhaji Gana Lawan mazaunin karamar hukumar Karasuwa ne a jihar Yobe, ɗaya daga cikin yankunan da aka tura ma'aikatan lafiya.
Idan musamman jinya ya tashi ko kuma haifuwa ya tashi, zaka ga yadda ake ɗaukan mara lafiya a amalanke a fidda su bakin hanya. So amma yanzu alhamdulillah, tunda aka kawo wannan ungozomomi aka sa su a cikin asibitoci, suna nan dare da rana a cikin asibiti suke kwana, akwai ɗakunan su a wajen. To saboda haka muna godiya da hakan.
Mamman Umar Kiɗa. Gaskiya alhamdulillah, muna godiya sosai ƙoƙarin da ya gina mana asibitoci a Southern Borno. A gaskiya da asibitoci sun kasa, muna shan wahala sosai kafin mu samu asibiti, amma yanzu asibitoci ya gina nan an samu wadatan asibitoci sosai yanzu.
To sai dai masana na cewa ci gaba da aikin gyara tare da ƙarfafa manufofin ɗaukar ma'aikatan lafiya ne kawai zai tabbatar da inganta damar samun kiwon lafiya da sauƙaƙawa al'umma da ke yankunan karkara yadda za su samu kulawar lafiya. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.